Bihamdillahi mai raya rai a jikin wani sai da kai zanayi. Mabuɗin.
Allah ya saka. Masu sauraron mu, abin haka yake da za ka ji mutum abin yana zuwa da wani yana sai ce ai Hassan bai yabo ne ya kalle ka. To amma ba haka ba ne, dama abin ya saba aka samu irin wannan tsaikon. To ina ganin in babu damu kuma ga sai da mu ji ita.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Zata mafakar rijalai Ahmad garkuwar rayuwa.
Zata mafakar rijalai Ahmad garkuwar rayuwa.
Bihamdillahi mai raya rai a jikin wani sai da kai zanayi. Wadataccen sarakin da babu gamayya ko zubin yanayi. Ilahu ka sake bawa ƙirjin da kai wa da shi a yau ma na yi. Jaye da ambatan shugaba akan aikin aban zanayi. Salatin nan da ka so kake masa da kai da shi ya tafiyar da ni. Na samu rabo ya halakar da nafsu ta bar ni cikin shirin zamani. Ɗabi'un annabi su zama adona in aka ganna a ji babu ni. A raya a shugaban talikai Allah wa a sake mun lamuni. Da isar ku ake ado masu kayan rabu ku bawa kowa gwana. Ya ta cikin jinin shugaba na bawiya ku ba mu ya mumina. Mu zamo 'yan tallari bar cikin kayan ku da muraya a zayyana. A dinga faɗin ku zara ta cikin harshen mu da tambari ko ina. Samu ta goma shi daga taskar Abdulkadir Jiyani. Kwanta jaka in ƙara zubi daga Shek Tijjani na yi tozali. Na raya alamunin sufi soyayya zan zubin adali. A bani cikakkiyar tarbiyyar ƙaunar Mahamudu ta yi dandali. Ina ƙaunar ka mai kyan halitta Ahmadu ji nake yi da kai. Salamu alaika makurar abin da ake so na tsaya ne a kai. Salamu alaika ya mai Abubakari da Ali ciki waje da kai. Nai maka sallama za ka amsa na ji a ko'ina ma da kai. Ƙaranin ka salati ga kwarjinin zatinka, Mustapha Amjadu wanda ke faɗi da faɗinka, mai kaɗaitar da isarka wanda ba shi da tamka, mahin zunubu makankarar mu mai shiryarwa.
Sai na Khadija mai isar burgewa.
Yau yaban yayi daban salo gurin rerawa, kai da ke azzara ugar kuwa tsarakuwa. Yahudalla a gidanku ne ake shiryarwa, sannu mata ga Ali na sabar kyawawa. Dole ne in yi tawassuli ga namijin gaske, ya mukaffa ma cikar shiri sai silke, mai shigar faraye cikin mutuncin aike, kai kaɗai kaga albar sanni dai hutawa.
Sai na Khadija mai isar burgewa.
Wanda ke da sahabbai kawai kira su baraza, razanar duka wani jarumi batar da kiraza, masu ladabi ga fasihu ko ina kun gwabza, waya hango rundunar ku mai abin burgewa. Waka tausa Mamudu wanda bai tuya ba, waƙar gamsar da zuwanka wanda bai murna ba, waƙa ce ga sha bishu wanda bai mulki ba, in ka shiryar an shirya malamin koyarwa.
Sai na Khadija mai isar burgewa.
Mai mukamul Mamudu tambarin kuraburga, mai faɗi da cikawa gwanin muka ta zuga, ya fi kowa kyau ‘yan uwa a je a yi jinga, shi yake bai kowa ubanmu mai burgewa. Manzan Allah.
Gaka tanadinar jalai ubangidan tsarkaka, hikimar manazarta abun faɗin yan aika, tambari ga musarwa cikin faɗi na sanarwa.
Sai da na Khadija mai isar burgewa.
Zan kira in ta shiga in je in kai tsarabata, gun isassa ɗaya ta gaba kishiya mulkinta. Sai da kin yi fice a zamanin manazarta, ga kuɗi ga falsafa abun gwanin birgewa. Sai da kin wuce yadda duk ake so a faɗa, yar kuwai gaishe kikin wuce kika mai ɗa. Ya kike da sharifa sarauniya za mu faɗa, sannu matar shuwa gaba uwa kowa.
Sai da na Khadija mai isar burgewa.
Rayuwa suke ce ga daga halittar rabba, mutuwa aya ce a gunmu in ba ta zo ba, hankali makaranta a gunmu in ba mu kai ba, matsaya caka a fahimci mai isar nunawa.
Ba na wasa ba ne. Sai da Nana Khadija, ai lallai duk abin da aka faɗa a kanta wato taɓa aka yi.
Gaskiya ne.
A dai zube a ce an kwashi an kwaso, an ɗan ɗauki abin da ya sauka.
Gaskiya ne malam.
To muna Mujahid, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan shafi da ka ɗauko. Alhamdulillah, dama mu ma mun ɗan jima aka yi wannan shafin. To amma ba kowa ne yake hango wannan wajen ba. Ya kamata sha'irai su je su hidima a wannan wajen.
Gaskiya ne.
Wallahi, wallahi, wallahi ma'aiki zai ji daɗi da wannan hidima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kawar na Khadija. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta kawo ta zo ziyara gidansa, rawanin kansa yake cirewa ya shimfiɗa mata ya ce zauna. Wannan girmamawa har na Aisha sai da Aisha ta gani take cewa wannan ba kaza da kaza da sauran abubuwan da ya biyo magana. Saka lalle na Khadija ba ta wasa ba. Malam, mu dawo ga Mujahid din mu ji. Gaskiyar magana kayo hange babba. To wanne abu ne ya daɗa baka burgewa wannan shafin, duk da ne maganganu akai, wataƙila zan samu kuma abin da kogi ne zai samu abin daga wajen ka akan na Khadija ya baka sha'awa ka shiga wannan ɓangaren.
Wane mutum shi.
Eh, lallai ka.
To ala ayyi halin dai wannan kasidar ma kai tsaye ta samo ne akwai wata rana da na wata tafiya ta zuwa hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dare yayi babu abin hawa. Aka ce in tsaya in kwana a gurin. Na ce a'a, in ban sanar a gida kwana zan a gurin ba na kwana.
Na'am.
Dan haka sai na dawo gida, komi dare zan dawo gida.
Na'am.
To ina cikin wannan tafiya sai na biyo ta wani gangare ta yalwa. To cikin yalwan akwai kuka bulukiya. Wannan kuka bulukiyan babu mutane.
Gaskiya ne.
Ina ɗan gangarowa, ina ɗan gangarowa, sai zuciyata sai take ayyana mun cewa yanzu fa mu ne muka zo al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ba mu abin tsoro, aka ba mu kuma nutsuwa.
Na'am.
To yanzu in wani abu ya cinye ni a nan, ya za a san me ya faru? Kawai dai wa'inda na baro gurinsu za su sani. Kawai abin da ya fara zuwan min zuciya shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya zo gurinsa. Duk da razanar da ya samu, amma yana zuwa gurin Nana Khadija, ta ɗauke mai wannan razanar.
Damuwar, gaskiya ne.
Ta nuna masa cewar ba yadda za a yi Allahnka ya zama to ya bari ka tozarta.
Gaskiya ne.
Ta ɗauke masa duk wani tunani, ta rarrashi zuciyarsa. Kawai ina dawowa kanta sai na faɗi cewar kai, sai da Nana Khadija mai isar burgewa.
Gaskiya ne.
Bayan abin da ya fara zuwa zuciyata shine na ga lokacin da wayansu mutane suke ɗan haka haka a cikin zance cewar tana da dukiya amma tana ta ƙoƙarin ta bawa Annabi kaza kaza kaza. To wannan sai ya sa ta tara wayansu daga cikin wanda suke kallon abin, take cewa wannan dukiya to gaba ɗaya kuma na tattara na baki. Daga yanzu duk abin da ya tasa ce. To a wani lokacin addini fa yana buƙatar wannan gudunmawar ta ɗauka ta bayar.
Yana buƙatar ƙwarai da gaske.
Sannan yana buƙatar irin su jajirtattu waɗanda za su tsaya wa zuciyar mutum don ya kai ga gaci. Ta tsaya wa Annabi duba da Allah subhanahu wataala ya tsara mai dama abokiyar tarayyarsa.
Gaskiya ne.
Na haka sai zaman to ita sunanta na Khadija kuma ita halinta na Khadija na daban ne.
Na daban ne gaskiya. Shi yasa ma gabaki ɗaya zuri'ar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bari daga nan har ƙarshen duniya cikin ta tsananta
Ta za ta fito.
Gaskiya ne.
Inda na faɗi mace.
Ƙwarai da gaske.
Na faɗi ma tawaye.
Tana na Khadija.
Ƙwarai da gaske. Wanda shine ya sai a cikin baitin nake faɗa wani baitin cewa Nana mai shida a ɗayan da Rabbuna mai aiko.
Na'am. Na'am. Ai da kuna da wannan sun kullun da mu. To mu je zuwa.
Na ce Nana ku ne gatan mu, mun faɗa kuma tun farko. Na ga tun da mun ɗauko a tsaya mana.
Shikenan.
To amma wani ya ɗan yi min tambaya akan wannan mai shida a ɗayan da na rabu na ku ya aiko.
Mai shida. Eh, har na kai kan gacin abu, amma dai kada ne man tambaya gara ka fara kallon farko kan abu.
Eh. Mu ja da ke amma wannan ba.
Gaskiya ne.
Dan masu saurare suna jin ku.
To za ga ɗayan da Annabi sallallahu alaihi wasallama suke guda bakwai ne nasa.
Na'am.
Ita nata guda shida.
Mm.
Dan haka guda ɗayan nan a Ibrahim al-Mu'azzam shi ne ɗaya ba nata ba. Dan haka guda shida nan duka a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallama nata ne.
Mm.
To shine mai guda shida a ɗayan da Rabbuna mai aiko.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Ka gani ni ko tanan sai tafi sai gwagwadon ne kuma.
Nan na Ko ƙwarai kawai.
To ai sai a ga masa ka saboda ƙaru.
Kai da ba.
Na ni kuma sai ka kamar ka tafi ahlul kisa ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am, alhamdulillah.
Nan mun samu ma a Hassan Husaini, ita kanta sai daɗin Sayyidi Aliyu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Mai sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
To a nan ne muni kuma tafi.
Kai kuma da
Kaga na daɗa samu na haɗa.
To amma kuma ga Allah ya ƙara buɗe.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara kusaci da Annabi.
Dama ba haka yake.
To masu sauraron kuna tare mu a cikin wannan shiri na Liberty mita 103.3 a zangon FM. Kuma Bashir ɗan da kuke jagorantar wannan shiri na filin sha'irai kamar yadda aka saba.
Mm.
Yau dai wato Malam Hassan mai yabo an na sa ya ɗan tukara da shi muryarsa ce take hali biyu gurin. To amma Malam Hassan mai yabo sai gashi saboda an faɗi Khadija sai da na Khadija sai mu haƙuri.
Gaskiya ne.
Ni fa aka ce Fadima Khadija ni an gama da ni ko
Mm.
Wannan
menene.
Gaskiya ne wala.
To Allah ya iya mana, Allah ya ba mu albarkacin su.
Amin ya rabbi.
amin.
Amin ya rabbi.
To a gurguje Malam Hassan Basri ko kana da wata tambaya ta musamman dan kada in daɗe maka lokacin ga shi bakon naka.
Mm. To alhamdulillah, to tambaya ta bata ɗaya zuwa biyu ba.
To Allah ya ba mu ikon amsawa.
To sai di Mujahid. To alhamdulillah ka taso a halin rayuwar yabo kai halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma na san kai gwagwarmaya da ƙungiyoyi da dama. Kuma na san kana ciki dai.
Na'am.
Duk da ma baka ciki dai kana ciki din da zai zan faɗa haka yawa.
Wannan haka yake, na'am.
To alhamdulillah, to wanda kira zaka yi ga musamman matasa sha'irai akan gyaran harshe, tsaftace harshe ga janibin fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen yabo?
Sallallahu alaihi wasallam. To, kai tsaye Malam Hassan, wannan tambayar taka tana da muhimmanci sosai ƙwarai da gaske, kuma ni kaina wani zubin hakan tana zabura ta.
Mm. Alhamdulillah.
Amma ba yadda za a yi ka mayar da makamancin irin wannan sai a irin wannan gaɓoɓi.
Mm. Gaskiya ne.
Babban kiran da zan yi da su ‘yan uwa sha'irai masu ƙoƙarin yabawa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin da za su fara saka a zuciyarsu.
Mm.
Shi yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya ga yana yin sa, to ya tabbata basarake ne shi.
Mm.
Yaya basarake? Domin zaɓa ne ma ka iya hidimta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To idan ba za ka nemi ilimi ba kuma, to zai zama to baka san inda ka tafi ba.
Mm.
Lallai sai mutum ya zama ɗalibin ilimi.
Gaskiya ne wala.
Sannan ya yi ƙasidarsa ilmiyan, sannan haka zalika duk wanda zai saurara zai dinga jin daɗi.
Mm.
Idan dai har mutum zai ɗauki wani abu ya zama shine maƙasudinsa,
Mm.
kamar misali yawan jama'a in ga sun taru, ko kuma ya zamanto wa'insu kuɗaɗe da za a liƙa min, ko kuma ya zamanto a'a wata alfarma da zan samu, to sai ya sauka daga kan wancan maudu'in nasa.
Eh. Eh. Mhm.
Sauka a maudu'in kuma shi yake kawo mutum ya yi zamiyar harshen ya zo yana faɗin abubuwan da ba su kamata ba.
Wannan gaskiya ne wannan.
Saboda ƙoƙarinsa zai ta yi sai ya gwangwaje ko ya burge wa'annan wa'inda yake alaƙa da su.
Eh, wanda suke gurin. Maimakon ya burge shi annabi da ke yabo, sai ya sauka da kan layi, sai ya koma ga masoya don ya burge su.
Sallallahu alaihi wasallam sai ya sauka daga kan layi. Ɗayan biyu, idan mai kuɗi ne yake alaƙa da shi sai ya ta ƙoƙarin ya faɗi kalmar da za ta burge mai kuɗin ba ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wa'annan tarin jama'an ne na gabansa da yake gani, ƙoƙari zai faɗi kalmar da za ta yi daidai da ra'ayinsu ba wacce za ta yi daidai da faɗin da ake faɗa wa shugaba alaihi salam.
Mhm. Mm.
Idan kuma cewar wani mai sarauta ne ke tattare da shi, yana ta ƙoƙarin kiyaye shi kai ya faɗi wata kalma wacce za ta ƙasƙantar da darajar wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya gaya.
Mm. Sarautar al'umma. Mm.
To daga haka ne ake sauka daga wannan layin. Sai ya zamanto mutum ya zo yana faɗar abin da yake saɓanin abin da shi ya karanta da kansa ya sani.
Mm.
To amma saboda buƙatarsa ita ce mafi gaba, sai ya zamanto ya raya wannan zuciyar sa da faɗin ba daidai ba cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma yabon Annabi yana buƙatar taka tsantsan, yana buƙatar kiyaye harshe.
Mm.
Hanya ta biyu kuma sai a tafi gurin magabata.
Mm.
Wayansu da yawa kawai aka ce magabata suna ɗauka iya malamai.
Mm.
Akwai manyan wanda suka gabata masu yin sha'ircin nan, masu yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fi ka sanin loko da saƙon kasida.
Mm.
Tun ana yin kasida irin na majalisin daɓe wanda ba wani maganar a zo a buga bandir ko wani abu, a zauna a zaune wane ya kama ya ba wani, wane ya kama a kewaye.
Babu ba wani sinadari da za a sa. Mm.
Tun ana yin wannan sun fi ka sanin wannan. Da haka in ka same su ka nemi shawarar su akai ba za su ki ba.
Mm.
Sai ka tafi ka kai wa malami sai ya duba maka shi kuma bisa ilimi, sai a duba abin da babu a cire.
Mm.
Kar ka ji cewar ka faɗo wata kalma zazzafa wadda in wane da wane da wane suka ji na zama sele a wannan satin.
Mm. Mm.
A'a, ka ajiye wannan. Ka faɗi wata kalma ya ce maka ka cire nan, kai kuma kawai kana ji sai ka ce ai malamin nan ɗan bakin ciki.
Yanzu a taƙaice
Na sa kalmar da zan ɗaukaka ya ce in cire ta.
Ya saka cirewa.
To da an samu wannan gabar kuma, to wai azbillahi dai za a samu matsala.
Yanzu a taƙaice dai kana kiran musamman matasa wanda kafin su kai ga bugawa karkashi da nan.
Musamman matasa. Kafin a kai ga buga kasida.
Kasan akwai lokacin da ba mu shi dan dogo a gidan da ke ba mu labarin sai da wani ya gama buga kasidarsa. Ya gama abin da zai gama faɗa sai ya tura masa wayan masa gyara.
Eh, Allah ya ƙara lafiya.
To kaga idan gyara a nan gurin. Ba shi kafin ta je wurin ma shi dan dogo ta je gurin mata fita duniya.
Wannan taro bayan taro kenan.
Kuma ka san kasida. Daga nan gurin da ƙasar iska ka take. Sai ka ɗauke ta a Lagos.
Ƙwarai da gaske.
Ba maki wani ya zo Kano kawai ko daga nan Kano ɗin sai Ta WhatsApp Lagos.
An tura masa in ya tafi. To.
To wasu aka zo ta babu shi dan dogo a wai gyara ke so.
Wai.
Babu shi dan dogo to me zan gyara da gurin bayan ka riga ka buga ta. To musamman dai kana kira dai ga su wato sha'irai matasa wanda kafin dai a buga kasida to a tabbatar an je an tsaftace ta a wajen malam ko kuma sha'iri wanda ya fi kwarewa.
Matasa musamman Ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah.
Gaba ta ƙarshe kafin in ce ya zama to a dinga yi da maudu'i.
To alhamdulillah.
Da yawa ba a yin maudu'i, shi yake jawo wannan shi ma Kawai bari in zaɓa abin da zan faɗa.
Kawai da fargade kawai. Kawai sai a zuba wannan ɗauko wannan
Da ka samu mutum ka tambaye shi sai ce wai ai soyayya ce ta zo. Soyayya ce ta zo ka je ka buga. Awa nawa ka ɗauka kafin ka je ka buga? Idan ka faɗa fa ba ta yi ba sai ka ce a goge a sake sama kaza.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce ku sai ka tsaya ka duba. Ba wani magana ka ce wai soyayya ce.
To alhamdulillah, to a gurguje kamar yadda nace maka tambaya biyu ga maka.
Na'am.
A matsayinka na malamin Islamiyya.
Ai na ɗauka ta biyu ce.
Ai, a kan ɗaya muke kai ka tata. Yanzu maka ta biyu a gurguje.
Na'am.
Ƙara masa.
To a matsayinka na malamin Islamiyya na san kuna hudda saboda ka sha gayyata ta maulidinka na makaranta na gani akan yadda duk da dai Islamiyya ka abin son barka na gaira shigar da suke yi.
Na'am. Na tura.
Yau alhamdulillah. To wani kira zaka ga mata nake so dama.
Ɓangaren mata kai
Wani kira zaka ga shauran malaman Islamiyya ɓangaren mata musamman sha'irai? Shiga ta mutunci a gare su. Wanda wannan shiga ta mutunci ita ce abin da ya mace. Ka tabbatar din mai majalisin ce ko mai biyayya ce kuma ta fi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda lullubi shi wajibi ne. To wani kira zaka gare su?
To babban kiran da zan yi
yanzu na malam makaranta kuma sha'iri.
Ana son ya kake lafta mun kaya. To babban kiran da zan fara yi guda ɗaya shine idan mai ƙoƙarin hidimta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yunƙuro, ta yi ƙoƙari ta yi aure kawai. Wannan shine abin da zan ba da shawara.
Alhamdulillah.
Idan Allah bai kaddara auren ba, to idan ya kama uzurin yin wannan majalisin ya tashi, kamewarki, tunda abin da kike faɗa shine ya kamata ya zama sifarki.
Gaskiya ne.
Da yadda shigarki za ta zama shine ya kamata ya zama sifarki. To idan kika yi daidai da abin da kike faɗa a janibin shugaba alaihi salam, hakan zai kawo miki ma wani ya sha'awar aurenki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ki je gurin majalisi da wani ɗangalallen mayafi ko kuma hijabin da ake cewa a tsokano shari'a, shi bai zama hijabi ba, shi bai zama ɗan kwali ba, to ba burgewa a ciki.
Amma na ga suna ƙoƙari sosai.
Ƙwarai da gaske, musamman ma yanzu. Musamman yanzu kuma irin wannan faɗakarwar ta
Wajen saka hijabi da kulawa.
Musamman Musamman Malam Bashir, musamman da'irar sha'irin Annabi.
wallahi tana taimakawa sosai ma kuwa.
Suna ƙoƙari ƙwarai. Abin da yake musu hijabin da muke so sa na zuciya muke so sa.
Gaskiya ne wannan.
Hijabi na zahiri sun sa.
Sun sa.
Gaskiya ne wannan saura wancan.
Amma na zuciya muke buƙata shine za ga an je wajen majalisi bai kamata yarinya ta kai ƙarfe kaza ba ta kai ta wuce.
Yawwa.
Bai kamata a ce yarinya an zo wajen majalisi akwai sauran da ke riƙe. Dan sai ga samari ma suke riƙe yarinya.
Kaga bai dace ba kuwa.
Kuma samarin da ba muharramanta ba ko na gidansu ba. Su za su riƙa ta ko majalisi za ta fi gida kuma kamar wannan a wannan kuma hijabin da muke so su sa kenan.
Kuma musamman ma Bashir wannan abin da yake faruwa. In ka ce majalisin nan ƙarfe 2 su fito, to ba za su fito ba sai ƙarfe 5.
Ta ce sai ƙarfe
Dole a yamma kenan.
Sannan kuma kace su tashi ƙarfe 8.
To ba su sai goma na sai gaba da su.
To kaga to dan ƙarshe wajen an zo a ce majalisin maza ma da ƙarfe 8 za su ɗora, to ƙarshe maza ba sa fara sai wajen 10.
Kuma akwai waɗansu suna na malasa su ba ma za su zo wani lokacin ba da su sun saba sun musu ba su wuce maza.
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Sai ƙarfe 10 ma za gansu ko 11. Sai su muka tofa da Allah ya musu uzuri.
To a gurguje bana zai wani kira kai ga wa'annan wani ma Bashir dan da kuke faɗa wanda sai su cikin daren masu zo. Wani kira zaka ga gare su?
Ƙwarai da gaske, tun da kun zama kun masu jagoranci na nuna mutane cewa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga yadda ya ce, lallai ku ɗabi'antu da haƙuri.
Mm.
Idan ma magariba ta kawo kai kika ga ba za ki samu ki ba, ki yi haƙuri ki tafi gida.
Alhamdulillah.
Iya wannan tafiyar gidan naki da kika zo kawai kika ga ƴan uwa masoya Annabi ya isa zuciyarki ta yi fari cewar ba kulle ki aka yi gida ba ki zuwa ko ina.
Gaskiya ne. Dama shi Allah yana amfani da zuciyarka ne ka zo yi.
Ba wai farilla ba ne sai kin yi wannan. Ba farilla ba ne sai kin yi yaban tukunna kafin ki tafi. Iya wannan ma sai ki gode wa Allah kin fito kin ga masu san Annabi. Kai ki amsa ma gayyata a matsayin ki na mai san Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Iya kaɗai ya ishe ki, sai ki tafi ki gida, ki je akwai uzuri na iyaye ko a karan ƙashin kanki ma akwai uzuri, sai ki je ki gabatar da su.
Eh, gaskiya ne.
Wannan shine shawara.
To masu sauraron muna tare da mu a wannan gidan rediyo mai albarka, kuma a wannan shiri mai albarka na wato filin sha'irar annabi, wanda Bashir Ɗan kusa jagoranta a wannan gidan rediyo mai albarka. Kada a manta sai da Arabi a ciki.
Take sada mu kuke jin mu rangar dawa har mata na yi ba masana jin mu.
Yawwa. To Malam Hassan, ina ganin za mu yi kokarta mu dan shiga shafinmu na ko kana sako ne ya kasu ka fara
Malam, ai ina da sako, babban sako ba.
To bari in baka damar saƙon, sai mu sirri a shafin nan, sai dan buɗe layin waya a samu gaisa da bakon mun baka ba lokacin muna jin daɗin hira yanzu cinye mana lokaci.
Alhamdulillah. Malam Bashir ɗan